Har yanzu zanga-zanga na nan na ci gaba da afkuwa a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, inda ta fi afkuwa a cikin jihohi guda biyu, tsakanin Kano da Kaduna, inda abin ya fi munanta a cikin tsakanin Kano da Kaduna, inda aka sa musu dokar ta ɓaci, amma hakan bai hana su fitowa zanga-zanga ba. Inda har ta kai ta kawo jami'an tsaro sun fara halbin masu yin zanga-zanga suna kashe su har lahira. Tun bayan fitar jawabin da shi shugaban ƙasar Najeriya ya wato Bola Ahmed Tinubu, sun kaji kalaman da ya faɗi, ba su kama su ba, suka yi watsi da kalaman da shi Bola Ahmed Tinubu ya faɗi, suka dawo sun ka ci gaba da yin zanga-zanga, inda suka ce ba gudu ba ja da baya sai shi shugaban ƙasar Najeriya wanda aka fi sani da Bola Ahmed Tinubu ya dawo da subsidin mai, bi ma'ana tallafin man fetur da ya jaye. Ana kwatsam cikin zanga-zanga kawai sai ga wani bidiyo jiya ya fita a Kaduna wanda ya karaɗe social media kuma ya ɗau hankalin mutane, inda har ya kai kawo malamai sun fito sun fara yin Allah wadai da abin da jami'an tsaron Najeriya ke yi, inda suke cin zarafin yin masu zanga-zanga. To ga dai kaɗan daga cikin bidiyon da ya fita wanda malamai suka yi ca akan shi, sun kai dinga ɗumumuwa dangane da su jami'an tsaron Najeriya. Gada ka manta, idan yau ne zuwanka na farko, ka daure kai mana subscribing, kai mana share a tashar mu mai farin jini, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode. A ɗayan ɓangaren kuma, shugaban ƙasar Rasha wanda aka fi sani da Putin ya hito ya barranta kansa da masu yin zanga-zangar Najeriya, inda ya ce ba hannunsa ko ƙafarsa a cikin yin gudanar da zanga-zangar da ake yi ta tsadar rayuwa a Najeriya. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya ne tsakanin Kano da Kaduna aka dinga ɗaga tutar Rasha da kuma ta Indiya da sauran ƙasashe, inda ta kai ta kawo shugaban sojojin Najeriya wato Christopher Musa ya hito ya ayyana cewa za su ɗau tsatsauran mataki ga waɗanda ke ɗaga tutar wata ƙasa a cikin wata ƙasa, don haka ya saɓa ma dokar ƙasa ta kowace irin ƙasa, musamman ma Najeriya. Bayan ya hito ya ayyana wannan abin ne, ita kuma kafafen watsa labarai na ƙasar Rasha sun ka dinga ɗaukar bidiyo ko kuma in ce hotuna suna ɗorawa akan labaransu. Da al'ummar Najeriya waɗanda ke yin zanga-zanga suke ɗaukar tutocin ƙasar Rasha suke ɗaɗɗagawa, inda suke fama faɗin cewa shugaban ƙasar Rasha ya ya taimake su. To kada dai ku manta, Awa 24 Kannywood TV take watsa waɗannan labarai. Idan yau ne zuwan ka na farko, to ka daure ka mana subscribing, kai mana share a tashar tamu mai farin jini. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin shi shugaban ƙasa, wai shi shugaban sojojin Najeriya wanda aka fi sani da Christopher Musa akan masu zanga-zanga.
Mutane suna son su mai da abun wani abu. Mun duba cike mun ga waɗansu sun ɗauki tutocin waɗansu ƙasashe suna yawo a ko'ina suna yawo da shi. Wannan abun ba abun da muke so bane, kuma ba abun da muka ƙara bane. Muna son mu yi wannan lokaci mu gaya ma jama'a, duk wanda aka kama shi yana wannan ya kuka da kanshi. Za mu ɗauki mataki domin wannan abun ba abun da ake so bane, ba abun da ake a cikin duniya. Sa'annan mun ji kuma waɗansu suna kuka suna kira cewa sojoji su zo su ɗauke. Babu sojan da zai tashi yayi wani abu wai karɓar mulki. Demokradiyya muke so, demokradiyya kuma za mu kare. A cikin aikin da muke yi, kaga mu dukkan mu mun fito nan.
Duka duka yau nan muka zo ƙarshen wannan labarai, sai idan mai kowa mai komi ya sake sada mu da ku a wani lokaci. Gada ku manta, Awa 24 Kannywood TV. Mun gode.